Ina hukuncin wanda yana sahur sai aka kira sallar alfijir, ma'ana alfijir ya fito, sai ya ƙi daina cin abincinsa har sai da ya gama?
Eh, haka.
Allah mai da malam gida lafiya. Nasir ɗan Masani. Dan da yawa da yake akwai wasu fahimta da ake nuna mutane cewa idan da mutum na cin abinci har alfijir ya fito, ladan yana kiran sallah, wai ya ci gaba da cin abinci shi har sai ya gama sannan ya daina.
A wannan gurɓatacciyar fahimta ce. Allah ce kulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr.
Na.
Cewa daga fitowan alfijiri bai halatta mutum ya ci abinci.
Na.
Shi yasa akwai lokacin da ake cewa waqtul imsak. Minti 10 kafin fitowar alfijiri akan yi kiran sallah. Ba wai dan alfijiri ya fito ba. Wannan kuma tun lokacin Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ne.
Mm.
Bilal yakan yi kira kafin alfijiri ya fito, kiran farko.
Mm. Mm. Mm.
Kira na biyu Ibn Ummu Maktum yake kiran sallah bayan an gaya mishi asbahta asbahta, wato alfijiri ya fito.
Mm.
Daga kiran shi yasa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku ci abinci matukan kun ji Bilal ya kira.
Mm.
Amma in kun ji wannan Ummu Ibn Maktum ya yi kira to ku ci.
Na'am.
Ashe daga fitowar alfijiri bai halatta. Kuma wanda ya yi da gangan sai ya kafara.
Mm. Mm.
Kana ji ana kiran sallah kana cin abinci da gangan, akwai kafara.
Mm. Akwai.
Ba ma ramuwa ba, kafara azumi 60 ko 'yan tabaiwa ko ciyar da mutum 60.
Na'am. Mm.